Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar cewa a halin yanzu cutar COVID-19 ta fita daga cikin matakin annoba da ke buƙatar ɗaukin gaggawa a duniya. Shugaban hukumar lafiyar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce wannan matsaya ta biyo bayan samun raguwar mutanen da ake kwantar da su a asibiti a dalilin cutar da kuma raguwar mace-mace a sanadiyar cutar ta SARS-CoV-2 virus. Ko da yake ya ce yaduwar cutar bai ƙare ba, sannan ya ce har yanzu ana samun waɗanda cutar take kashe su a kowane mako. A wani ɓangaren kuma, ƙwararru sun gano wani sabon nau'in coronavirus wanda suka ce yana sa idanun mutum su zama jaja-jaja. XBB 1.1.16 ko kuma Arcturus shine sabon nau'in COVID-19 nau'in Omicron, nau'in cutar da aka ba da rahotonsa a watan Janairu a karon farko. Nau'in ya yaɗu a ƙasashe kamar su India da Indonesia. Arcturus yana haifar da idanu su yi jaja-jaja, wanda da Turanci ake kiran shi pink eye, musamman ma idan yara suka kamu da ita. Yana kuma iya janyo ƙaiƙayin ido mai sauƙi ko kuma mai tsanani, gani ya yi hazo-hazo, kana ya yiwu idanu su riƙa kwansa.